Godiya ta tabbatar ma Allah maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman gafararsa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa, muna roƙon Allah tsari daga sharrukan kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya suwa tabbas ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar suwa tabbas ba mai shirya da shi. Na shaida, na yadda, na amince ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, bai da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko shi a wannan halittu a duniya don ya zamo rahama, ya zamo tausai ga jama'ar duniya. Manzon Allah ya shiryar da jama'a, ya zo da bushara, ya zo da gargaɗi, ya yi da saƙo, ya ba da amana, ya yi nasiha akan al'umma. Allah dai ya saka kama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mafi alkhairin irin sakamakon da yawa annabawa cikin annabawansa. Tsira da amincin Allah mai yawa wanda ba su da adadi su ƙara tabbata ga iyalansa da kuma wanda suka biyo bayansa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, godiya ta tabbatar ma Allah wannan da ya yi umarni da tsaye da gaskiya a cikin maganganu da cikin ayyuka, kuma yayyabe masu yin gaskiya da falala da kuma kamala. Na shaida, na yadda lalle ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Lalle Allah shine mafi ɗaukaka, lalle shine majibincin lalurar bayi, kuma lalle shine mabuwayi. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, shine mafificin wanda ya fara magana a duniya. Tsira da aminci ya kara tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa mahi ɗaukaka abokai da iyalansa. Ya ku bayan Allah, ku sani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Allah yana cewa, ya ku waɗannan suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin waɗanda suke masu yin gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi umarni da tsaye da gaskiya a cikin ayoyi daban-daban, kuma ya yabi waɗanda ke saba ma gaskiya da waɗanda ke saba alkawali da masu cin amana. Ubangiji ya ba da labari irin ladar da Allah ke basuwa mai yawa ga waɗanda suka yi gaskiya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a lokacin da zai zargin waɗannan da suka bota ma Annabi Isa alaihi salam, suka bota mana na Maryam alaihi salam, za a zo lahira, Allah maɗaukakin sarki ya kira Annabi Isa, ya kira mahaifiyarsa na Maryam alaihi salam, ya ce musu: a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Ku kuka ce a riƙe ku, a riƙe ka, a riƙi mamakka su zamo abin bauta a ba Allah? Annabi Isa alaihi salam zai zo gaba ga Allah ya ce, Allah, tsarki ya tabbatar maka, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, bai kamata garan in wani abin daban da hujja. In qultu qultuhu faqad alimta, in ma hanna wadi wannan Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da a cikin rayuwata, wala alam ma fi nafsika, amma Allah ban san abin da a cikin ranka ba, innaka anta allamul ghuyub, lalle Allah kai ne masanin gaibu. To Annabi Isa alaihi salam, ni ka umurci al'umma kada aka aiko kana annabi dan aike? Sai ya ce, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ban ce musu komai sai abin da ka umurce ni, shine ku bautata ma Allah ubangiji na ubangijinku. Wannan shi nuna Annabi Isa alaihi salam ya yi da sako, bai ce abota masa ba, bai ce Allah ba ne, bai ce mamarsa abun bauta bace, ya ce abota ma Allah ubangiji ne, ubangijin halittu. Kaga Annabi Isa ya sauka da tauhidin da Allah madaukakin sarki ya aiko shi a kansa. To sai Allah madaukakin sarki ma yanda an ƙara bayani, sai Allah ya ce, hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Wannan rana ce wadda ranar da mai gaskiya gaskiya suke amfanin su. Allah ka sa gaskiya mu ta amfane mu ranar alkiyama. Masu gaskiya, Allah ya ce suna da wasu irin aljannatai wanda aljannatan nan korama na gudana a ƙarƙashinta. Lalle abin kaddara madawwama ne a cikin aljannan nan har abada. Allah ya yarda da su akan aikin da suka yi a nan duniya, su ko sun yarda abin da Allah zai ba su. Allah ce lalle wannan shine samun babban rabo mai girma, samun aljanna ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, mu sani aljannatu darajat wan naru darakat. Aljanna hawa hawa ne, ita ko wuta ƙasa ƙasa ce. Gwargwadon yadda kai aiki na alkhairi, gwargwadon matakin da za a aza ka a cikin aljanna. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta gidan annabawa, ya siffanta gidan siddiƙai, ya siffanta gidan salihai, ya siffanta gidan masoya Allah, ya siffanta gidan masu tsoron Allah a takawa, ya siffanta kuma gidaddajin waɗanda suke mahardatan Alkur'ani. Wata rana mala'ika Jibrilu alaihi salam ya roƙi Allah madaukakin sarki ya bashi dama ya shiga aljanna, ya zagaya, ya ga tsawonta, ya ga waɗinta, ya ga ni'imar da Allah ya tanadar ma bayansa wanda suka jin tsoron Allah, wanda suka bin dokar Allah, ya ga irin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya tanadar musu. Ubangiji sai ya yi umarni ga mala'ika Jibrilu ya faro bakin koha ta farko, ya kai koha ta biyu, ya kai koha ta uku, har zuwa kohohi guda takwas.
Domin Allah madaukakin sarki ya waɗi cewa cikin aljanna fiha thamaniyatu abwabin, a cikin aljanna akwai ƙohohi guda takwas. Ya ce ne kulli babin minhum juz'un maqsum, kowace ƙofa akwai kaso waɗanda an ka ware waɗanda za a sa wannan ƙofa. Mala'ika Jibrilu shi a shugaban mala'iku, shine kwamanda na mala'iku gaba ɗaya. Duk mala'ikun da Allah ya halitta a duniya babu wanda ya kai matsayin mala'ika Jibrilu alaihi salam. To sai Jibrilu Allah ba shi dama ya shiga aljanna ya faro babban ƙofa, sai ya faro ƙofa guda ya ci gaba da tafiya shekara 280. Jibrilu na tafiya bai kai ƙarshen ƙofa guda ba, mala'ika Jibrilu. Yanzu ku auna ɗai irin tahiyar mutum, ku auna ɗai irin tahiyar aljani da yake da gaugawa da sauri, ku auna irin tahiyar mala'ika. Mala'ika kuma ba ma ƙananan mala'iku, a'a, mala'ika babban kwamandan mala'iku wanda Allah ya kira shi zi quwwatin inda dil arshi makinin, Allah ya kira shi muta'in thumma amin, Jibrilu alaihi salam. Wanda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jibrilu, ina son ka hito mini da sura ka ta mala'ika in ga da kake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina tsaye, sai Jibrilu ya kada kujera sama, sai kujera ta tsaya bata faɗo ba, sai Jibrilu ya to mai dale, sai buɗe yake guda, sai manzon Allah ya faɗe su ba yake guda buɗe. Bayan Allah ya farfadar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya miƙe, sai dai ga Jibrilu ya koma sura ta da ya saba zo masa. Sai ta Jibrilu mai faru? Sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai na buɗe fifike guda baka tsaya kakkallan ba, wannan fifike da ni buɗe babu inda zaka taka guda a duniya face saman hikikin nan da kai duk duniya na ma hita saboda yawa ne. Kuma irin fifike nan 600 Allah ya bani. Kaji guda ya buɗe, amma babu inda za a yin taka saman hihikin face sai an yi saman mala'ikan saboda girma ne da matsayinsa. To irin fifike nan 600 gare. Kaga Allah yana da waɗanda sojoji, amma in Najeriya suna wa Allah ne wayo. La ilaha illallah. Allah yana da waɗannan kwamandodi. Mala'ika mutanen ashabul Lut da suka yi liwaɗi aka yi su bari sun haƙiya, da Allah ya tura mala'ika Jibrilu ya zo da ya tsage ƙasar har ƙasa ta ɗai, ya tsage ta gaba ɗaya, ya raba ta biyu, ya ɗaga ta, sai da mala'ikun sama ta dai suka ji kukan zakarunsu da awakinsu da bunsuransu, sai musu off and down, sai ya shahi su, sun ka zama tarihi. Balantana mu Najeriya mu miliyan 200 da burbudi, minti 30 sun ma yawa an gane da mu mun zama habaru kare labarin da ya wuce. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Jibril ya yi tafiya shekara 280 a cikin ƙofa guda cikin aljanna, bai kai ƙarshen ƙofar ba. Sai Jibril ya tsaya, yana tsaya wurin sai kwana ɗauke shi. Yana farfadowa daga tashi da kwana, sai ya ga wata moya Allah tsaye gaba gare shi, mace wadda Allah ya halitta, halitta wadda Allah da kai shi ya halicce ta. Kuma mala'ika Jibrilu alaihi salam ya siffanta surata, lalle wannan mata Allah ya halicce tana da kyau. Sai ce, yamra ya ke ɓoye Allah, liman hazihi, wace ce ke kuma matar wa kike, mun kawo ki nan? Ta ce, ai kai zan tambaya, kai da ka shigo gidan da ba naka ba. Ai kai aka tambaya a ce ma mi kawo ka nan, ba ni ya kamata ka tambaya mi kawo ni ba, saboda ni ka gane ni na hito. Sai ce, to eh gaskiya ne. Ya ce, to ni mala'ika ne, na roƙi Allah ya gwada mini tsawon aljanna da faɗinta, sai ce mini in faro ƙofa da wuri kaza in ci gaba da ta in kai ƙarshen ta, sai in ji shekarun faɗin aljanna. Ta ce, to mala'ika daga ina ka fara? Sai ce ya faro daga wuri kaza, nan ya tsaya shekara ta 280 yana tahiya, kuma tahiya ta mala'ika. Sai dai ta ce mai, to ka san wani abu? Ya ce wallahi duk tahiyar nan da ka yi shekara 280 har yanzu cikin gidana hake baka hita ba. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Cikin gidana hake. Kai jama'a, mu bi da aljanna. Ala inna sil'atallahi al-galiya, haja Allah tana da tsada. Ala inna sil'atallahi aljanna, haja Allah ita ce aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Daidai wannan lokaci mala'ika Jibrilu ya ce, to yanzu gidan ki nike shekara 280? Ta ce gidana hake, har yanzu baka yi ta gidana ba. Ta ce, to ke ɓoye Allah, matan wa kike? Ta ce hadhihi imra'ati Umar bin Khattab, ni matar wani sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka ce ma Umar bin Khattab. Ina ganin ai duk musulmi ya san Umar ko? A kware ko. To lokacin da manzon Allah wata rana yana arwalla, sai an gaje ya ɗauke shi. Da an gaje ya ɗauke Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ga an suranta mai wani gida mai kyau cikin aljanna, sai ya ga yani ya ga da Jibrilu ya ba da siffarta, sai ya ga ta hito gidan. To.
Manzon Allah har ya tambayi ta matar wace, ta ce matar Umar ce. Manzon Allah sai da ya zabura da niyyar cikin mafalkin ya shiga gidan ya ga ni'imomin da a ciki, in ya dawo in sai ya tawaye ya farka sai ya ba Umar labarin abin da ya gani gida ne tun kafin ya zo aljanna. Fa zakara anna Umar lahu gira, sai manzo Allah ya tuna Umar yana da kishi, ya tuna Umar na da kishi, sai manzo Allah ya falka sai ya shiga gidan. To bayan an zo an yi sallah sai yake ba da labarin irin gidan da ya gani wanda Allah ya tana ma Umar. Ya ba shi labarin gimbe ya ce guda wanda ya wara gani, sai ce ai Umar na so in shiga gidan don in ga ni'imar da Allah ya tanadar maka. Saboda ni, saboda in ni ga ni'imar sai in baka labari. Sai ni tuna kana da kishi. Sai ce a alaika agaru ya rasulullah, ko ina kishi gare ka zan kishi ya manzon Allah. Wannan yana nuna mana cewa Umar dan Haddabi yana da falala a wajen Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ranar tashin alkiyama yini ne wanda masu gaskiya gaskiya su za ta amfane su, suna da wasu irin aljannatai wanda manzo sai sama ya wadi dan aljanna kullun kullun ni'ima tai karuwa take. Allah madaukakin sarki ya ce duk lokacin da an ka ba su arziki na ni'ima suka ɗanɗana abincin, suka ɗobo 'ya'yan itace suka ci, za su ga 'yan anjima wanda za su ci sai su ga kamar sun ci iri ne, sai sun ci sai su ji daɗi ne da ɗanɗano ne ba irin wanda an ci da zuwa. Allah ce wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi abin yayi kama da juna. Allah ce amma ba kama da juna na ba, ɗanɗanon yana da bambanci, kuma wanda an ka ci ba irin wanda za a ci na ba yanzu. Sai Allah ce kuma walahum fiha azwajun mudahhara, 'yan aljanna suna da matattaki tsarkakakka, ba su kamza, ba su kashi, ba su ɗan hamuta, ba su haila, ba duk wata kazamta mata aljanna ba ce. An ce ma mata aljanna ita kake kallo ka diba madibi cikin jikinka ka kalle ta kaga kana yawo cikin jiki saboda halitta Allah. Manzo Allah ya ce ‘yan aljanna in ta hito a duniya da za ta tudda miyonta a ruwa, duk wanda ya sha ruwan nan gaba ɗaya sun hiso wata daɗi. Miyan ‘yan aljanna har yake cewa ɗan kwali ‘yan aljanna duniya da abin da a cikin duniya baya sai wannan ɗan kwali. Allah ka ba mu aljanna. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kuma babban ni'ima sai ce khalidina fiha abada, kuma za su dawwama a cikin aljanna na har abada. Duk ni'imar da muke ciki yanzu ɗan ka waye gari za ta yanke, in ma bata yanke ba kai za ka yanke don za ka mutu ka batta. Amma ba da aljanna, aljanna ni'ima ba ta gushewa. Allah ka ba mu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na hore ku da yin gaskiya, lalle gaskiya tana shirye da mutane zuwa ga aikin alkhairi, shi ko aikin alkhairi yana shirye da mutane zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba shina gaskiya, shina kwatanta gaskiya cikin maganganunsa har sai an rubuta shi a wajen Allah mai gaskiya ne. Manzo Allah ya ba da labari cewa lalle gaskiya ita ce aikin alkhairi wanda ke kai mutum zuwa ga aljanna, shi kuma ita kuma ƙarya ita ce aikin fajirci wanda ta kai mutum zuwa ga wutar jahannama. Allah ya kare mu. Lalle ma'abuci muƙami, ma'abuci matsayi a wajen Allah shine wanda duk magana da shi yana yin gaskiya, shina nisantar yin ƙarya ga ayyukansa da maganganunsa. Mu sani ya ku bayan Allah, ana samun tsira daga ayyuka, a samu tsira daga azabar kabari, a samu tsira daga azabar wutar jahannama ba dan komai ba saboda gaskiyar da bawa ke yi a cikin maganganunsa. Har wani hadisi manzo Allah yake cewa ɗayan ku ba zai gushe ba da imani, kammalallen imani, har sai ya nisanci ƙarya a lokacin da yake jinkira da matar da zai aure. Ba magana kai mata ƙarya, ka faɗa mata gaskiya da farko abin da ya faru, neman ta har zuwa ƙarshe. Ya ku bayan Allah, mu sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle 'yan kasuwa su biyu an ba su zaɓi, idan suka yi gaskiya suka yi bayanin sana'a su, Allah zai yi musu albarka cikin cinikinsu. Idan suka yi ƙarya suka ɓoye aibi, za a shahe albarka a cikin kasuwancinsu, ba za a ba su albarka ba a cikin sana'ar da suke yi. Ya ku bayan Allah, mu sani gaskiya tana jawo ɗaukaka, gaskiya tana jawo kwarjini, tana jawo soyayya da yabo a wajen Allah da samun girma a wajen Allah. Ƙarya tana jawo zargi, tana jawo tuhuma, tana jawo miyagun ɗabi'u, kuma tana jawo zunubi mai girma. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Ya ku bayan Allah, duk wanda ke shiga social media ya ga abubuwan da ke faruwa a sati guda da suka wuce ko kuma kwana 5 zuwa yanzu kafin yanzu na saman wannan masallaci. Duk wanda ke shiga social media ya ga abin da ke faruwa a ɗaya daga cikin fada, a cikin fadar da ake alfahari da ita a cikin Najeriya, ita ce fadar gidan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda malamai sun yi ɗumumuwa game da abin da ya faru, kafin ɗin da aka yi masa wato gudunmuwa ko kuma aka kawo masa a fadarsa, wadda a cikinsa akwai rubutun Khalifa Muhammadu Sanusi Lamido. Kalimar Muhammadu Sanusi, kafin ɗin sai an ka hida shi ga ƙasa inda yake zama.
Yana saman kujera, ga kafet ɗin gabansa. Malamai sun yi maganganu, an yi rubutu, mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu game da wannan sunan da an ka rubuta ga kafet, kuma sai an takai sannan a hau kafet a wuce. Wanda har suka kawo misali da wani ɗaya daga cikin 'yan damben Amerika wanda aka ce Muhammadu Ali. Muhammadu Ali ɗan dambe na a Amerika, duk Amerika ba a taɓa buge shi ba, duk an kai dambe shi ka buge mutum. Sanadiyar wannan aka tara 'yan damben duniya kusan mutum 60 wuri guda, an ka ce duk ya kere su. Don haka akan haka sai aka yi kafit, aka yi rubutu, aka girmama shi, aka sa suna ne ga wannan kafin Muhammadu Ali, aka yi baitin ɗinsa. Ko da ya zo wurin, yana zuwa daidai wurin sai ya ga wannan kafir ga sunan Muhammadu Ali, sai ce ba zai hau kafin ɗin ba. Aka yi ya hau ya zauna don a karama shi, ce a ba sunan ya kadibi ba, kima da daraja na mai wannan sunan ya takai ya wuce ya zauna don a girmama shi. Ya ce Ali suna ne mai daraja, Muhammadu kuma suna ne mai ɗaukakar daraja, shi ba zai yadda da a yi masa wannan ba, a jaya waɗannan abubuwa. Ya ku bayan Allah, daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta wuce a rubuta ta ga kafin a take ta. Kiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wuce a rubuta suna ne a take kafin ɗin a wuce. Kuma duk wanda ya yadda da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yadda da a sa suna mai suna Muhammad ba. Manzon Allah ya ce cikin gida ku sa ma ɗanɗanku Abdurrahman, ku sa ma ɗanɗanku Abdullahi. Idan Allah ya ba ku ɗa kuka sa Muhammadu, sai manzon Allah sai ce ku girmama shi, kar ku mare shi, kar ku cuce shi, kar ku zage shi. In ya zo wurin zama ku ba shi wuri ko ku karama masa. Allah na jin kunyan mai sunan Muhammadu a ranar tashin alkiyama ya sa cikin jahannama. Ya ku bayan Allah, wannan wai har sai an tsaya an shiga cece ku ce, an yi maganganu wai a ɗoke ko ka a ɗoke, har shawara ake wai a ɗoke kafin ɗin da aka suna Muhammadu. Wannan shine a aƙidan Najeriya da aka tusa ma jama'a rashin sanin ƙimar darajar Muhammadu Rasulullahi, rashin ganin darajar manzon Allah. Shi yasa idan ka tashi cikin makarantun ne sai ga ana karantar da kai luga, ana karantar da kai mannigi, ana karantar da kai balaga da arudi da sarfu da nahawu da mi da duk wani nau'i na ilimi sai a karantar da kai. Amma da ka ɗauko hadisi za ka karatu sai a ce ai ba haka ba, lokaci bai yi ba, ya za ka karatu hadisi ai sai ka shekara 60. A shekara 60 ka kusa mutuwa sannan za ka sanin Muhammadu Rasulullahi. Ha, sai aga mutum wusgegin kato har yayi aure bai kare Bulugul Maram, wai ba a wada ma hadisi, saboda yan wada ma hadisi ganin akai ba hakai daraja ka ji fassara hadisin Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa wani wuri an wadi manzon Allah sai aga mutane suna cewa wane ne ga tsohuwa yanzu an ce ke mama da Shehu Usmanu da manzon Allah wa abba ba, ta ce wallahu a'lamu. A ce tsohuwa ta ce wallahu a'lamu, manzon Allah babba ne, Shehu Usmanu babba ne, to ya zaka bani zabi? Wallahi ban san wanda ya wani ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Me kawo mana wannan rashin karantar da mutane sunna da aqida lalai lahiyayya tatatta aqida, sai a san darajar manzo Allah. Nan mun sani a cikin jiha, mun san masallatai da ya kai sallah sai an rubuta Muhammadu ga ƙasa ga ƙasa, a goge a shafa ga huska. Wannan ba sanin daraja ne ba, wannan ba sanin kima ne ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau ruwaya annabi ya taba wata sallah ba ya kare ya rubuta suna ne ya goge ya shafa ga huska. Wal khairu kulluhu fil ittiba'i wa sharru kulluhu fil ibtida. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa ali sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al azim al jalila yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukum arrahmanur rahim.